Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda ƙarfin ruwan ya sanya kafin su isa motar ta jiƙe, duk da ba mai yawa ba, amma tana jin sanyi har cikin ƙashinta. Takurewa ta yi sosai a seat ɗinta, tana kallon singalilin hannunsa da ruwa ya jiƙa yana kashe AC ya maida ta zuwa heater. Sumar gargasarsa ita ma ta yi luf, ta rufe idanunta sanda aka yi wata walƙiya, ta tabbatar tsawa ce za ta biyo baya, don haka ta sake curewa guri ɗaya. A nan ne muka tsaya, kasance da ni a cikin ci gaban wannan labari. Binta ya da kallo, sai ya saka hannunsa ga seat ɗin baya, sai ya ɗauko hiramin da ya siya ɗazun a store ɗin da suka je siyayya shi da Amiru. Ya farke ledar, ya ware shi, ya soma rufa ta. Abin da ya saka ta buɗe ido, idanunsu ya shiga cikin na juna. Eyelashes ɗinta sun jiƙe sosai, sun yi wara-wara, sai ta yi ƙas da kanta tana jin daɗin rufe tan da ya yi. "Na gode," ta samu kanta tana faɗa. Ya tada motar yana amsa mata da "You are welcome." Tun ba su yi nisa ba ruwan ya yi wani irin ƙarfi na ban mamaki. Tituna suka fara cika saboda rashin kyakkyawar magudanar ruwa. Tsaki Samir ɗin ya ja yana kallon yadda titi ya shafe da ruwa. Ya rasa aikin mai gwamnati ke yi. Ruwa a saman titi kamar layukan unguwanni, baka bambance titi da kwata. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya tsani siyasa, iyaka kenan. Babu komai cikinta sai yaudara da ɗaukan alkawuran da ko kusa ko alama ba sa iya cika koda kaso 1 cikin ukunsu. Jiya ba zai iya ci gaba da tuƙin ba, don bai san yadda zai tadda unguwar siya dukkan ba. Bugu da ƙari ma ya tabbatar idan ya je zai yi honne ya taso mai gadin da a yanzu yake cikin ɗakinsa ya sama wa kansa mafaka daga dukkan ruwan sama. Wannan tunanin ya sa ya gangara a hankali hannun da yake tuƙi ƙofar wani katafaren guest inn ba tare da ya tuna inda zai ajiye kaltun ɗin ba. Umarnin fitowa ya mata bayan ya buɗe mata murfin motar. Ta fito a hankali tana sake haɗa jikinta waje guda. Sai ya saka hannunsa saman ɗaya kafaɗarta ya janyo ta zuwa jikinsa. Abin da ya rage mata dukan ruwan. Sai dai kuma hakan da ya mata tamkar ya sake jefa abun fashewa ne cikin zuciyarta. Ta dinga sauke ƙaramin ajiyar zuciya a hankali. Da tarba ta mutunci receptionist ɗin ya karɓe shi, ya buƙaci ɗaki biyu. "Sai dai ka yi haƙuri yallaɓai, idan babu damuwa ku yi squatting a ɗaki ɗaya. Babu ɗaki sai wannan da ka karɓa guda biyu da suke ba kowa a ciki, gyara ake musu, babu damar iya zama a ciki." "Ba matsala," ya faɗa a hankali. Sai da ya buɗe mata ɗakin ta shiga sannan ta ga ya sake fita ya dawo ba da jimawa ba. Hannunsa ɗauke da wani irin akwati ɗan ƙarami mai ɗauke da tambarin wani store wanda manyan kwastoma ɗinsu da suka yi siyayya da yawa ko mai manyan kuɗi suke zubawa kaya a ciki. Tana daga zaunan ya kunna heater ɗin ɗakin, ya rage hasken ƙwayayen, sannan kuma ya kunna wata heater ta ban ɗaki ya shiga bayan ya tara ruwa mai zafi sosai. Har sanda ya murɗo ƙofar toilet ɗin ya fito tana zaune a wajen jikinta a haɗe. Duk da ɗumi ya fara ratsa ta, sai dai hankalinta ya rabu biyu. Ta yaya za su kwana a ɗakin nan daga ita sai shi? Me za ta ce wa Jawahir idan ta tambaye ta ina suka je? Za ta ce mata ne sun kwana tare bayan babu wanda ya san alakar su? "Ki cire waɗannan kayan kafin sanyi ya kama ki. Ki shiga toilet ki ɗumama jikinki da ruwan zafi," ya faɗa sanda yake fitowa daga toilet ɗin sanye da sabuwar rigar wanka ta towel har ƙasa mai buɗaɗɗen ƙirji, abin da ya bayyana tarin sumar da ke kwance a ƙirjinsa, baƙa sosai mai kuma santsi. Numfashinta ta ɗauke gaba ɗaya tana sake ƙanƙame jikinta. Ruwan da ya yi wanka ya sanya kowace suma ta jikinsa kwanciya, hatta da kwantaccen sajen fuskarsa mai kama da ƙasumba, sai dai bai kai ga ƙasumba faɗi da cika ba. Wani abu ta haɗiya cikin dakiya ta ce, "Da za ka ƙarasa da ni gida saboda su Jawahir." Kasa ƙarasawa ta yi saboda ji da ta yi a jikinta ita ya zuba wa ido. Ilai kuwa haka ne, har bai san sanda murmushi ya subuce masa ba. Yana da tabbacin bata san waye Samir ba. Wannan rayuwar ba irin wadda ya fasalta wa kansa ko yake sha'awarta ba ce. Inda ta zo masa a matsayin matar aurensa da suka fahimci juna, duniya ta san da aurensu, da ba wannan zancen ake ba a yanzu. Kwata-kwata wannan ba irin rayuwar auren da ya tanadar wa kansa ba ce. Sai dai akwai wani kwakwaran bond da yake ji yana son girmawa tsakani. Duk da haka, aure duka aure ne.
Zai tunasar da ita abin da take son manta, duk da cewa bai son ya wuce gona da iri, saboda yana jin gaba kaɗan zai bata dukkanin zaɓi ne. Bata san ya tsaya a gabanta ba, sai da idanunta suka ɗauka kan zarazaran yatsun ƙafarsa da gashi ke kan kowane ɗan yatsa ke kwance shi ma, kafin ta yi wani motsi ya kama dukkan kafaɗinta yana ɗaga ta. Sai ya saka hannu ya zara hiraminsa ya aje gefe, jawo ta ya jikinsa ya mata sassauƙar runguma, abinda ya kusa sanya ta ɗaukewar numfashinta kenan saboda jikinta da ya gogi nashi. Shi ɗin ma ya ji, amma ya dake, yana son ya mata tuni ne kan abin da ta manta. Sai ya kama zip ɗin rigarta ya sauke shi ƙasa gaba ɗaya. Duk da cewa iya nata ƙarfin ta ci kwaikwayar rigarta a jikinta, amma hakan bai hana shi saɓule mata ita ba, ya haɗa har da bra ɗinta. Adalci ɗaya ya mata, tana jikinsa ba zai iya kallonta ba, sai dai duk wata fata ta jikinta da hannunsa ya taɓa yana jin aiken saƙo zuwa kowane sashe na jikinsa. Sai ya ɗauko hirami ya rufe mata, ta kama shi kuwa tsam ta riƙe tana sake lulluɓe jikinta. Ko ina na jikin nata yana rawa, ƙafafunta kamar ba za su iya ɗaukar ta ba. Akwai ruwa mai zafi, ki je ki wanka ki zo ki kwanta. Idan sun tambaye ki gobe, kina iya gaya musu mijinki kika biyo. Ba ki da zunubi ko ɗis a wajen Allah. Ya faɗa yana juya mata baya yana takawa zuwa gaban madubin da ke fuskanto su. Sai dai yana iya hangenta ta madubi san take takawa da sauri kamar za ta faɗi ta durfafi ban ɗaki. Ta daɗe a tsaye tana haki tare da sauke numfashi. Gaba ɗaya ya aza mata wani irin nauyi da tsoro. Bata taɓa kawo haka a tsakaninsu ba, duk da cewa tana jin abubuwa masu yawa dangane da shi cikin zuciyarta. A wannan daren su biyu ne rak zaune cikin ɗakin, duk da suna saka ran shigowar mutum na uku, wato Najuwa. A hankali Hajiya Jidda ke karewa ɗakin kallo, tana kiyasta yawan dukiyar da aka sake narkawa ɗakin kafin maganar Hajiya Shuwa ta shiga kunnenta. Idan baki yi wasa ba Hajiya Jidda, haƙarki tana dab da ta ruwa. Daga tafiya ta a ce babu wani ci gaba da aka samu, sai ma tarin koma baya da na hango. Me yasa ba za ki kawo ƙarshen komai kowa ya huta ba, ke ma ki huta tun kafin a kai lokacin da za ki ɗora hannunki aka? Murmushi momi ta saki tana duban Hajiya Shuwa. Akwai abin da nake jira da dako, ba na son garin sauri na je na aikata kuskuren da kika kusa aikatawa. Murmushi Hajiya Shuwa ta saki. Iya gidan nan kaɗai amma ya ishe ki amsa ko? Maida mata murmushi momi ta yi. Eh ƙwarai, sai dai akwai bambanci. Ba na jin zan iya ƙarasawa bigiran da kike kai a yanzu. Dariya sosai Hajiya Shuwa ta saki. Ka ji min mata, da wanda ya ci alade da kuma wanda ya ci mushe, me bambancin su? Kai momi ta girgiza. Bambanci mai tarin yawa kuwa, tunda ko banza shi mushe an yankan Allah ne. A hankali Najuwa ta ja da baya, hannunta riƙe da kwaf ɗin ti da ta haɗo da niyyar sha. Ta taka kuma zuwa ɗakin da aka sauke ta cikin gidan Hajiya Shuwa tun bayan zuwan su garin Azare, wanda suka ƙi zama gidan Yadikko. Katafaren ɗakin da sai ka zaci ɗakin wata hamshakiyar ne. Ranta ɓaci take duba tibin da ke aiki a ɗakin. Duk da cewa ba ta tibin take ba, hirar su momi ke dawo mata, ko ɗaya bata ji sun tattauna kan matsalarta ba. Shedan ke daɗa zafafa mata zuciya. Ta fuskanci momi tana slow ne kan abubuwa da dama. To ita kam a yanzu tana jin ƙarfinta ya kawo. Za ta shiga nata yaƙin. Za ta aiwatar da abubuwa da momi ta kasa aiwatarwa. Ba ta jin za ta yarda ta amince. Ta sha dukka wata wahala karatu saboda cikar buri da muradinta. Sannan a ƙarshe daɗi ya ce ta je ta yi aiki da kamfanin Saraki a ƙarƙashin Sarakin, ba za ta iya ba, kuma da sake. Miƙewa momin ta tana tattaki gaban Hajiya Shuwa. Maganganun da suka sake yi suna mata yawo a kai. Hajiya Shuwa kuma na binta da kallo. Tsayin wasu mintuna momi ta dawo gabanta ta tsaya. Na gamsu da dukkan bayanai da hujjojinki, kuma a wannan karan ina ji a jikina zan aiwatar da tunaninki, mu ga kalar naki takun. Kalaman da suka sanya fitar murmushi daga fuskar Hajiya Shuwa, ta ɗaga hannu tana jinjina momi. Ya na ganki ke kaɗai, ina Kaltuma ɗin? Hajiya ƙarama ta tambayi Jawahir wadda take fidda kayan jikinta da suka jiƙe da ruwan sama. Tsayuwa ta yi ta cire kayan, ta wayoyo ta dubi Hajiya ƙarama. Sun riga mu fitowa fa, ba su iso ba kenan. Ni dai babu wanda na gani a cikinsu. Oke, bari na gama na kira wayar Saraki, ta faɗa tana ɗauko kayan da za ta sauya ɗin masu ɗan kauri saboda sanyin ruwan da ya ratsa ta. Sai ta gama shiryawa sannan ta zauna ta soma kiransa. Tana shiga amma ba a ɗagawa. Already ya sanya ta a silent ne. Kaltum da ke dukunkune cikin bargo tana sheƙar lallausan ƙamshin turarensa da ya kama kayansa, tana iya hango hasken wayar saboda a saman kanta take a ajiye.
Sai dai ba ta son yin magana kwata-kwata, ta fi son ya ɗauka ta yi bacci ne kamar yadda ya zata. Tun sanda ya bata rigarsa ta sanya, kunya da nauyi suka cika ta saboda barin nata kayan da ya yi cikin moto. Shafa addu'arsa ya yi a hankali, sannan ya ja bargon da ya ɗora saman dogayen ƙafafunsa ya dawo zuwa ƙugunsa, sannan ya zame a hankali ya kwanta a hannunsa na dama. A hankali ya limshe idanunsa, kana ya buɗe su. Idanunsa suka sauka a bayanta, duk da cewa baya iya hango komai na jikinta sai bargon da ta dukunkuna har kanta da shi. Wani numfashi mai nauyi ya sauke. Yanayin irin wannan yana saukar masa da feeling sosai tun ba yanzu ba. Ƙamshin ƙasa haɗe da sassanyar iskar damuna ta dare, sai ya sanya hannayensa tsakiyar gwiwoyinsa kamar mai jin sanyi. Haka kawai kasancewarta kusa da shi ke neman dagula lissafinsa. Tsawon rayuwarsa wannan shine karo na farko da ya taɓa haɗa kwanciya ɗaya da mace. Ya so ya barta ta kwana a ƙasa kamar yadda ta zaɓa, sai dai kuma ya ga hakan bai dace ba. Duba da sanyin ruwan da ke sauka ga kuma tiles da ya yi wa ɗakin ƙawanya. Hasken wayar ya hango wanda ya bayyana bayan wulƙitawar walƙiya a sararin samaniya. Walƙiyar da ta sanya Kaltum rintsi ido sosai da kuma curewa waje guda tana addu'a ƙasar ranta kan Allah ya sa ba tsawa za a saki ba. Hannu ya miƙa ta saman kanta zai jawo wayar, daidai sanda ƙarar tsatsin walƙiya mai ƙarfi ya baje a faɗin duniya ya sauka zuwa kunnen kowane abu mai rai da ke sararin subhana. Alhamdulillahi lazi yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Saraki ya faɗa a hankali yana ɗan rintse ido saboda ƙarar tsawar, sannan ya buɗe idon nasa a hankali ya sauke a kanta. Bai yi tsammanin cewa ba ta bacci ba sai da aka saki tsawar ya ji yadda ta firgita. Har kuma bayan shuɗewar tsawar yana iya jin yadda ta sake tattarewa waje ɗaya. Bai fasa ɗauko wayar ba, ya buɗe ta ya shiga app ɗin karatun Alƙur'ani. Ƙira'ar Sheikh Abdulrahman As-Sudais ya kunna Suratul Baqara, ya sanya volume ɗinta saisa saisa. In dai har zaki iya kwana da waya saman kanki bayan kin gama danne dannenki, to yana da kyau ki koyi sanya karatun Alƙur'ani cikin ɗakin ki sanda zaki kwanta bacci cikin ƙaramin volume ba mai yawa ba. Hakan yana taimakawa wajen yin bacci mai daɗi mai kuma cike da natsuwa. Uwa uba ga tsaro da zai baki daga dukkan sharri. Ko da babu caji, in dai akwai wuta, jona ta a socket ki kunna Ƙur'anin yana playing tana caji, zai taimaka. Za ki yi mamakin yadda wayarki za ta cika da wuri, ga kuma Ƙur'anin yana yi har safiya. Ko da cajin ki ya kusa ƙarewa kika kunna, wani hukuncin Allah wayar ba ta mutuwa, tana kaiwa har safiya yana yi. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani mai girma, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saman kansu ya sanya wayar, ya raba a hankali zuwa bayanta ya kwantar da jikinsa. Idanunta ta limshe gaba ɗaya, zuciyarta ta soma gudu yadda ta saba a duk sanda ya raɓo ta. Lokacin da ta ji shi cikin bargon da take, hannunsa saman ruwan cikinta, muryarsa can ƙasa kamar mai yin raɗa yana cewa, "You are safe, good night." Cikin son yin aiki da maganarsa ta rufe idanta a hankali tana sauke numfashi, domin kowanne na ratsa ɗan uwansa yana haifar masa da wani yanayi na daban. To a wani ɓangaren, ina hanya, yanzu za mu iso, ko ma meye idan na zo ka tambaya. Abin da ya faɗa kenan sanda yake jingina da motarsa a farfajiyar gidan saukar baƙi. Sai ya latse wayar kawai sanda ya ji Amiru na son masa cari. Ya soma sanya wayar a aljihun wandon shaddarsa. Lokaci guda kuma yana ɗaga kansa. A kanta idanunsa suka sauka, tana sanye da atamfa riga da zani, sai mayafi wanda ya matuƙar dacewa da kayan jikinta. Kyakkyawar kalar fatarta ta haska tarwai cikin kalolin kayan jikinta. Kwantaccen gashinta mai santsi ya fita ta gefe da gefen kunnenta da kuma ƙeyarta inda ta naɗe shi kamar alkaki. Bai san sanda ajiyar zuciya ta kubce masa ba, yana tuna yadda hannunsa ya dinga yawo a jikinta daren jiya cikin mafarkinsa. Wani abu ya tsarga masa a sanda ta ɗaga fararen idanunta suka sauka a kansa, sai ya sanya hannayensa duka cikin aljihun wandonsa yana gyara tsayuwar shi da kyau. Faɗuwar gaba ta ji sosai, karan farko ta gan shi da shigar da bata taɓa ganinsa da ita ba, shigar shadda farasol sai maiƙo da walƙiya take yi, wadda aka yi mata aikin zare baƙi. Takalmi sau ciki wanda shi ma yake nashi kalar ƙyallin. Hannunsa sanye da Rolex mai asalin tsadan. Sumar kanshi wadda bata da wani yawa Sai sheƙi take yi saboda hular shi da ke aje saman motar bai sanya ba. Harɗewa ta ji ta fara yi saboda takalman ƙafarta masu ɗan tsinin duniya da suka yi mata kyau suka kuma sake ƙawata kwalliyarta. Tana dab da isowa inda yake, ya sanya hannunsa saman motar ya janyo hularsa ya aza a kansa, har a sannan bai fasa kallonta ba. "Kin yi kyau," kalmar da ta subuce masa a bakinsa kamar fitar kibiya, hakan ya ƙara aza mata nauyinsa. A hankali ya kutsa da motar cikin layin gidan Yadikko. Duk kuwa da saurin da ya dinga yi, amma hakan bai sa ya iso a san da ya so ba, saboda wani laziness da yake ji a jikinsa gaba ɗaya. A hankali ya danna wani madanni da ke gefensa ya ɗage dukkan gilasan motar sama sanda yake yi wa motar gun tsayuwa. Hannu ta sa za ta buɗe motar. "Wait," ta ji ya faɗa. Hakan ya sa ta tsaya ɗin kamar yadda ya buƙata. Ta gaggauta ne su raba jiha don ita kaɗai ta san wane yanayi take riskar kanta a cikin duk sanda suka kaɗaice irin haka. Wani mugun nauyi da kunyarsa take ji fiye da kowane lokaci. Wayarsa ya ciro ya danna numbers ɗin Jawahir. Ringing biyu ta ɗaga. Za ta ɓarke masa da surutun nan nata ya dakatar da ita ya ce ta fito ta same shi a waje, sannan ya aje wayar. Daga nesa ya hangi fitowarta, ta yi duru-duru tana neman su, sai ya ɗan danna mata hon, sannan ya buɗe motar ya fita. To masu sauraro, ku biyo ni domin jin ci gaban wannan labari.